أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم أفتح علينا حكمتك وانشر علينا رحمتك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم نور بكتاب قلبي وأعدلي بلساني واشرح به صدري واستعمل به جسدي بحولك وقوتك، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. اللهم اجعل نفسي بدأت بلقائك وتردى بقرائك. اللهم ارزقني فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة والمقربين. اللهم أمن لساني بذكرك وقلبي بخشيتك وسيداتك. اللهم يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. A ci gaba da karatu da muke yi da littafin Fatahul Anwar, wato malai ce Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima gulak. Ya Ubangiji, kai salati, kai aminci, kai tsira, ya Allah kai tajalli ga annabi Muhammad, ma'ana shi ne al-Fatih lima gulaka, wanda ya buɗe ƙofar da take kulle. Ma'ana annabi sallallahu alaihi wasallam ya buɗe zakatan kafir, ya sanya musu hasken musulunci. Zuwansa kafirai suka imani da Allah, shine al-Fatih lima gulga. Sannan kuma zuwansa ma'ana kafirai ya kasance ya same su a cikin duhu, ya zo musu da haske. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine zan al-Fatih lima gulga. To shine maza inda Allah subhanahu wataala yake cewa da suka ce suna son Allah amma ba su ba annabi sallallahu alaihi wasallam ba, suna son Allah ko ba su imani da manzon Allah ba, sai Allah ce kul ga ya musu ya rasulullah in kuntum tuhibbuna Allah, in dai suna son Allah to ga ya musu in dai suna son Ubangiji fattabi'uni, sai kun bi ne ni annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sannan annabi sallallahu alaihi wasallam wannan ƙofa ta mahabba ya kasance tana rufe ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zuwa sai ya buɗe ta, domin sunan shi Fatihu, sunan Allah Al-Fatahu. Sai ya zama albarkacin annabi sallallahu alaihi wasallam sai muka samu fatai daga wajen annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya buɗe wannan ƙofar. Duk wanda yake so Allah ya daida shi sai ya fita ƙofar annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah ya daida shi. Sannan ya ce fattabi'uni, sai kun bi ni. Biya ga annabi shine bin abin da Allah ya koshe da shi ya ce ayi ayi. Ma'ana biya ga annabi shine kin abin da Allah ta'ala ce kada ayi kaza, baya son shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, to in ya zama kai ma baka yi, to shine bin annabi sallallahu alaihi wasallam. Abin da ya ce ayi ayi, abin da ya ce ka ayi ka ayi, to shine ka bi annabi sallallahu alaihi wasallam. To duk wanda ya wannan ba ce yana son annabi, yuhibbukum Allah, sai Allah ya soka. Saboda haka wannan ƙofa ta biyayya ita ma tana rufe ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine ya buɗe ta, ya zama alfati da magulaka. Mun samu wani fatahi daga fatahin annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya buɗe wannan ƙofar. Sannan yuhibbukum Allah, idan kuka ba annabi sallallahu alaihi wasallam kuka so shi, Allah zai so ku. Sannan kuma ma'ana idan Allah ya so ku, ma'ana ita ma wannan ƙofa ta soyayya annabi sallallahu alaihi wasallam shine ya buɗe ta, alfati da magulaka. Wa yaghfir lakum, ma'ana Allah ta'ala ya gafarta zunubanku. Ma'ana duk wanda ya so Allah ya bi annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, to Allah ta'ala zai gafarta wannan zunubansa. To ita ma wannan ƙofa ta kasance tana rufe ne, alfati da babu da annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa sai ya buɗe ta, sai Allah ya dinga gafarta zunubin albarkacin annabi sallallahu alaihi wasallam. Wallahu, domin Allah gafurur rahim, Allah ta'ala mai gafara ne mai jin kai. To shi ma Allah ya ce wa qad ja'ala Allahu hubbahu yaghsil kadaya. Haƙiƙa Allah ya sanya ƙaunar annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam tana wanke dukkanin wani datti, ma'ana dukkan wani zunubi da aka yi zuciyar take son annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Allah subhanahu wataala ya sa wannan wanda yake da wannan ƙaunar sai ya zama aikin da ya aikata da aka rubuta mai wani laifin, to saboda muhabba annabi sallallahu alaihi wasallam ta shige shi, to sai ya zama yanzu baya aikata wannan aikin, sai Allah ta'ala ya wanke zunubansa gaba ɗaya. To da zarar ya wanke gaba ɗaya zunubansa wal auza da dukkan datti da yake tare da shi na zuciya, ma'ana saboda ƙaunar annabi sallallahu alaihi wasallam ta shiga cikin zuciyarsa, to sai ya zama wannan ƙaunar hasken ta ya wanke duk wani datti da ke cikin zuciya, saboda ba wani abu da yake so sai muhabba annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan ita ƙaunar annabi sallallahu alaihi wasallam yuzhirul ajaiba, ma'ana duk wanda yake da ita zai da ganin abubuwan mamaki, ma'ana abubuwan mamaki za su dinga bayyana a tare da shi, ma'ana Allah ta'ala zai shige mai gaba saboda ƙaunar da yake masa shi annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wal manaqib, sannan kuma haka darajoji wanda yake zuciyar kisan annabi sallallahu alaihi wasallam Za ta dinga samun darajoji daga wannan daraja sai wannan, saboda girman Annabi sallallahu alaihi wasallam a wajen Allah. Sannan ita ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallam wa yunal abda ala da'a, za ta taimaki bawa wanda ke da ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dinga bin Allah. Duk wani abu da ya zama wanda yake misali Allah baya so, cewa shedan ne yake sa ai wannan abun, to zai zama ba zai wannan ba, shi ba zai bi shedan ba, Allah kawai zai bi. Saboda abin sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riga ya bi Allah, shi kuma masoyin Annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma ita ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallam wai baligal abda shafa'ata, sannan za ta sa ranar tashi kiyama bawa kai matsayin da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai cece shi. Ma'ana ka rayu a nan duniya da muhabba Annabi, sannan kuma ta zama maka ma'ana daraja da haske a lahira, Allah ta'ala ya cece ka. Sannan kuma ita ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallam yudkil abda fi jannati na'im, idan ka mutu ma'ana za ka shiga aljanna wata ke mai ni'ima. Ma'ana ita wannan aljanna Allah zai baka ita ne saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin ita wannan ƙofa ta kasance tana rufe ne, amma sai zama albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallam sai muka samu fatahi daga fatahin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai zan alfati da magulga Annabi sallallahu alaihi wasallam shine buɗe wannan, sai ya zama duk wanda ya rayu yana son manzon Allah zai ba Allah daidai da Allah ya ce ai, sannan kuma in ya mutu sai ya shiga wacce ƙofa ta aljanna. Man ahabbahu mahabbatan zahira, saboda duk wanda yake son Annabi sallallahu alaihi wasallam soyayya ta gaskiya, saboda soyayya Annabi sallallahu alaihi wasallam har ta bayyana ta da shi, to amana wallahu fi duniya, Allah zai amintar da shi a nan duniya. Ma'ana ita wannan ƙofa ta aminci da ya kasance mutane ma'ana suna tsoro ne, to amma duka wanda ya zama masoyin Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, wannan ƙofa sai Allah subhanahu ta'ala ya buɗe ta, ma'ana sai mu sa fati daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya zama alfati da magurga Annabi ya buɗe, sai shi Allah ta'ala ya amintar da bawa wanda yake son Annabi sallallahu alaihi wasallam a nan duniya zaka samu aminci saboda kaunaka da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Walakin haka ma kuma a lahira zaka samu wannan daraja saboda kaunaka da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ita ƙauna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man ahabbahu, wanda yake son Annabi sallallahu alaihi wasallam bi tahqi, so na gaskiya ba na wasa ba. Ma'ana mutum yana son Annabi za a ga yana bin Annabi zahirin wa baɗinan, ma'ana duk abin da Allah ya ko Annabi zai yi, ma'ana abin da ya ce a yi ma'ana zai, abin da ya cika a yi ba zai ba, to shine zahir wa baɗi kana bin manzon Allah. To in kana bi kuma zai zama kana Allahu lahu inda shada'id, sai ya zama kuma a rayuwar duniya dukkan wani tsanani da za ka shiga sai Allah ta'ala ya yi maka saboda wannan muhabbata Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma bin da kake ma Annabi. To ita ma wannan ƙofa ta kasance tana rufe ne, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam sai muka samu fatahi daga wajen Allah, Annabi sallallahu sai ya zama ya buɗe ta alfati ma gulga, sai ya zama wadi, ma'ana haka duk wani kunci da aka shiga saboda kana tare da muhabba Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Allah subhanahu ta'ala sai shi ma ya fitar da kai, ba don komai ba saboda girman soyayya ma'ana ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ita ma wannan ƙofar da ta kasance tana rufe ne, amma sai Allah ta'ala ya mana fate daga fatin Annabi, sai ya zama ita ma an buɗe ta. Sai ya zama wanda yake sa manzon Allah ja'ala Allah hubbahu, Allah ya sanya masoyin Annabi ya zama a qarabal qurbat, sai ya zama ma'ana fi kowa kusanci, ma'ana ya fi kowa kusanci da fadan Annabi, ya fi kowa kusanci da Allah. Saboda shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙofa ne, sai ya zama ta wajen zaka je ka shiga ma'ana wajen lamarin dukkan abubuwa wanda ya zama fadan Allah ba a shiga sai an mata wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dukkan wasu al'amura na Allah sai ya zama ba a samun sai an mata wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin shi Allah ya aiko. Sannan kuma wa as'adat sa'adat, sai zan kuma dukkan wasu abubuwa zaka same su na dace, wanda zaka samu wasu abubuwa wanda zaka dace duniya da lahira, ka samu sa'adat dare ne a nan, ka samu rabo a duniya, ka samu rabo a lahira. To shi ma wannan ƙofa ta kasance tana kulle, Annabi sallallahu alaihi wasallam ne sai muka samu fatahi daga fatihin Annabi sallallahu sai Allah ta'ala ya buɗe wannan ƙofa, sai zama duk wanda ya ba Annabi zai samu dace duniya da lahira. Ita ma wannan ƙofa ta kasance ita ma tana rufe, Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ya buɗe ta, sai ya zama alfatihi lima ugulga. To sai zan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a shiga wajen Allah sai an bi ta wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin shi ƙofa ne. Idan zaka shiga ɗaki sai ka shiga ta ƙofa, to amma sai ya zama idan ka ci zaka shiga ba ta ƙofa ba za ka iya shiga ba. To saka Annabi sallallahu alaihi wasallam shine ƙofar ɗakin Allah, sai baka duk wanda zai shiga fadan Allah sai ya bi ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ka cika zuciyarmu da ƙaunar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ka shafe komai a zuciyarka, ka tabbatar da ƙaunar manzon Allah. Allah ka samu daga cikin bayansa wanda suke bin abubuwan da Allah ya ko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da shi.